Abu Hisham ya ba mu labari, Muhammad ibn Yazid ar-Rifa'i ya ce Ibn Fudail ya ba mu labari daga Al-A'mash, daga Abu Salih, ya ce na tambayi Aisha da Ummu Salma, ayyul a'mal ahabbu ila Rasulillah, wani aiki ne manzon Allah ya fi so cikin ayyuka? Ƙala, ta ce ma dima alaihi wa in qalla, aikin da aka dawwama ana yi, aikin da za a ci gaba da yi ko da aikin ɗan kaɗan ne. Kaga a hadisan da muka karanta a baya mun karanta shi lazimtan aiki mai kyau shine abin da ake nema a gurin duk wanda yake son ya samu istiqama. In ka fara aiki to kar ka bari, a hankali a hankali aikin zai na hauhawa ya hauhawa har ya kai matsayin da za ka kai wani matsayin zaɓi a gurin Allah. Kamar yadda jari ba lokaci ɗaya da ka zo da tarin miliyoyi ka zama mai kuɗi ba, a'a, jari ne da yake taruwa da kaɗan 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 sai ka hauhawa sai ka zama mai dukiya. Haka ilimi, ba rana ɗaya za ka zama malami ba, a hankali a hankali za ka yi ta nema har sai ka zama malami. To haka saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba aiki ba ne na rana ɗaya, aiki ne wanda yana buƙatar lizimta da dagewa da kuma mutum yana maimaita abin da yake yi. Misali, kamar yadda na faɗa mana, idan ka fara yin ibada nafila raka'a uku da daddare, kana yin shafa'i da wuturi kai bacci, to jikinka zai na nishaɗin ka ƙara, sai ka ƙara wata rana ya je raka'a biyar. In ka yi raka'a biyu nafila sai ka yi shafa'i da wuturi, jikinka zai so ya ƙara. To a haka a haka har ka kai matsayin da in a dare ma za ka iya nafila raka'a 1000, kuma baka cutar da jikinka ba, baka zamanto ka samu almalal ba, kana ibadan cikin nishaɗi. Kamar yadda Rabi'atul Adawiyya tana cikin wanda duk ranar duniya kafin ta yi bacci sai ta yi nafila raka'a 1000. Duk ranar duniya kafin ta yi bacci Rabi'atul Adawiyya sai ta yi nafila raka'a 1000. To a hankali a hankali mutum yake yin tadribi ma kansa, yake rawwada kansa har ya zamanto mai bautan Allah tsantsa kuma ya sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. To ahabbul a'mal ila rasulillah, aikin da manzon Allah ya fi so shine ma dima alaihi, abinda mutum ya dawwama yana yi, abinda mutum ya riƙe da gaske yana yi, bai riƙi wannan abin da wasa ba. Me yasa za ka ji an ce maka ladani yana da wani makami na musamman? Saboda ladani kullum zai zo ya yi wannan kiran sallah, duk rana sai ya zo ya yi wannan kiran sallah. To yana da wani matsayi na musamman a gurin Allah. Dan ga hadisai da yawa sun zo suna faɗan falalan ladan, amma da wuya ka ga hadisai suna magana akan falalan liman. Sabila da shi ladani yana da wani abu ne na musamman, shi ne yake faɗakar da mutane, shi yake kiran mutane zuwa ga sallah. Addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuna aikin alkhairi kaman wanda ya yi ne. Duk wanda ya ji kiran ladani ya zo masallaci ya yi sallah, to ladan yana da ladan wannan mutumin da ya taso ya zo ya yi sallah. Sabila da ladan yana tuna wa mutane ne a zo a amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, hayya ala salah, hayya ala falah. Shi ma ladan liman din sai ladan ya kira shi kafin ya taso ya zo. To Allah yana son aikin da ake dawwama ana yi, ko aiki ne na alkhairi, na abin da ya shafi sadaka, inda mutum dai saba da wani sadaka yana yin sa yau da gobe, yau da gobe, ko da na ruwa ne, to zai ga nasara cikin wannan sadaka din. Ko kuma wani nau'i na addu'a ka riƙe shi yau da gobe, yau da gobe kana yi, to zai ga nasara cikin wannan addu'a da ibada din. Akwai wani abu da salihai suke nunawa wanda yana da tasiri cikin canja makoman mutum zuwa ga abu mafi kyau ne. Duk bayan sallan asubahin duniya, a gurin da kai sallan asuba, ka karanta Fatiha kafa 41, sai ka roƙi Allah kafin ka tashi a gurin da kai sallan asuba. Karanta Fatiha kafa 41, ka roƙi Allah duk abin da kake so akan yaranka, 'ya'yan da ka haifa kenan ko, da kasuwancinka da abubuwanka. To da ka ga abubuwa suna zuwa maka da sauƙi sauƙi. Amma shi wannan so ake idan ka ɗauka kawai kar ka bari har ƙarshen rayuwanka. Kawai idan kai sallan asuba, to a gurin da kai sallan asuba za ka zauna, da ka karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa gairil maghdubi alaihim waladdallin, Har kafa 41 kullum kana yi. To duk abin da kake so ka ga yana tafiya maka wato da kyau, haka za ka ga abubuwan suna tafiya maka da kyau. Amma yana bukatan iltizam, lazimta. To manzon Allah yana son aikin da mutum zai dawwama, ya riƙe, ya jajirce, yana yi kuma yana maimaitawa. حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري، حدثنا عبد الله بن صالح، حدثنا معاوية بن صالح، عن عمرو بن قيس أنه سمع عاصم بن حميد قال: سمعت عوف بن مالك يقول: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة، كنت مع رسول الله ليلة فاستاك ثم توضأ ثم قام يصلي، فقمت معه، فبدأ فاستفتح البقرة، بقرة، سورة البقرة كنا، فلا يمر بآية رحمة إلا وقف فصعل، ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ، ثم ركع فمكث راكعا بقدر قيامه، ويقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم سجد بقدر ركوعه، ويقول في سجوده: سبحان ذو الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، ثم قرأ آل عمران، ثم سورة سورة، يفعل مثل ذلك في كل ركعة. Muhammad ibn Ismail Bukhari, hadisin Bukhari ne wannan, ya ba mu labari daga Abdullahi ibn Salih. Muawiyatu ibn Salih ya ba mu labari daga Amr ibn Qais annahu sami'a Asim, ya ji Asim ibn Humayd ibn Humayd. Qala, ya ce, sami'tu Auf ibn Malik, na ji Auf ibn Malik yaqulu, yana cewa, kuntu ma'a Rasulillahi lailatan, wata dare ina tare da manzan Allah. Fastaka, sai manzan Allah ya yi aswaki da daddaran. Summa tawadda'a, sannan manzan Allah ya yi alola. Summa qama yusalli, sannan manzan Allah ya tashi ya kama sallah. Fa qumtu ma'ahu, sai ni ma na tashi ina bin sa sallah din. Fa bada'a, sai manzon Allah ya fara, fastaftaha al-baqarata, sai ya buɗe suratul baqara, ya fara sallan da suratul baqara. Fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa fasa'ala. Manzon Allah duk lokacin da zai shige da ayar rahama, sai ya tsaya ya roki Allah, Allah ya bashi wannan rahaman ya ba ma al'ummansa. Wala yamurru bi ayati azabin illa waqafa fata'awwaza. Bai shigewa da wani aya na azaba sai annabi ya tsaya ya roki Allah tsari daga wannan azaba, kuma ya roƙa ma al'ummansa. Sun maraka, a sannan manzan Allah ya yi ruku'u. Famaka saraki'an, manzan Allah ya tsaya dogon zango yana halin ruku'u, bi qadari qiyamihi, gwargwadon dogon zangon da ya ɗauka yana tsayuwa. Kun ji an ce a tsayuwan ya karanta Bakara ne gaba ɗaya, to amma ruku'un gwargwadon tsayuwan da manzon Allah ya. Wa yaqulu fi ruku'ihi, manzon Allah yana cewa cikin ruku'un: subhana zil malakuti, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abocin wato jabaruti da malakuti da kibriya'i da azama. Sun masajada, sannan manzan Allah ya yi sujuda, bi qadari ruku'ihi, gwargwadon ruku'unsa. Wa yaqulu fi sujudihi, yana faɗi cikin sujuda din: subhana zul jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Summa qara'a Ala Imran, manzan Allah da ya taso a raka'a na biyu sai ya karanta Alu Imran. Summa suratan, sannan suran gaba, suratan, sannan suran da ke gaba. Yaf'alu misla zalika fi kulli raka'a, manzan Allah yana yin haka a kowace raka'a. Kaga wannan hadisin yana nuna mana abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da wannan hadisi ya nuna mana shine aswaki, ma'ana shiryawa kafin ka fuskanci Allah. Allah Ubangiji yana son ya ga mutum mai himma, mai dagewa, kuma wanda idan zai fuskanci Allah kamar zai fuskanci ɗakin amarya ne, haka yake shiryawa. Kaga manzon Allah sai da yayi aswaki. Kila kai in da ka yi aswaki, da ka yi ne dan ka ji daɗin bakin ka saboda ka ci abinci, da ka yi brush. A saboda kar ka fita ka shiga cikin jama'a ana jin ɗoyi a bakin ka, za ka yi brush. Amma manzon Allah zai gana ne da Allah cikin dare, sai da yayi aswaki.
Dama ya faɗa mana wa ju'ilat qurratu aini fi salati, natsuwan zuciya na gaba ɗaya, ina samun nutsuwan zuciya na ne lokacin da nake bautan Allah, qurratul ayn. Na'am. To wannan yana nuna mana isti'dad da shiryawa lokacin da zaka fuskanci Allah. Kar ka taso kawai kaca-kaca. Mafi yawa salihai inda su bauta ma Allah da daddare sukan yi wanka, bayan sun yi wanka su saka turare, su ɗauko fararen kaya mai kyau su saka, sannan su shirya su ci gaba da ibada, su ci gaba da munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka samu magabata suna yi, haka aka samu cikin siyar na salihai da salaf. Rabi'atul Adawiyya ita ma tana da wannan yanayin. Rabi'atul Adawiyya ma'arufa, kowa ya santa wajen ibada, mace ne mai kamar maza, ibadanta da kuma wato kusancinta da Allah wani karama da kuma kyautan Allah, ya zamanto a cikin mata an samu mai wannan yanayin. Inda a ce mata suna kai ƙutubaniya to ta kai. To amma an ce kamar yadda Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, ce mata ba su kai ƙudubaniya, ƙuduba ɗaya ce a mata, ita ce sai da Fatima. Tana da ibada ƙwarai da gaske tun Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya, tun tana shekarun tasowa take da abun mamaki. Dan mahaifinta yana sana'a ne irin na hayewa da mutane ruwa a kwale-kwale, talakawa ne sosai. Wani lokaci mahaifinta zai fita, tana shekara 3, sai ta ce, "Baba, kada ka ciyar da mu da dukiyan haramu." Sai yana jin mamaki, a faɗa mata aka yi ta faɗa mun ko kuma daga kwakwalwanta wannan abin ya zo? Sai ya tambaye ta, sai ce, "To idan ban samu na halal ba fa, yaya zan yi?" Sai ta ce, "Idan baka samu na halal ba ka dawo, Allah da ya haramta maka haramun shi zai baka na halal." Sai gane maganan ba nata ba, wani ne ya saka ta ba, kawai wani abu ne daga Allah kawai. To haka ta taso cikin ibada, ba ta yi aure ba har ta koma ga Allah. Abida ne. An ce ɓarawo ya taɓa shiga gidanta zai yi sata, ya ɗibe kayanta zai fita, kawai sai ga duka kofofi sun zama bango. Sai ya tsorata ya zubar da kayan. Da ya zubar da kayan sai ya ga ƙofa ya buɗe, sai ya fita. Washe gari ya sake dawowa, bai ji magana ba. Ya sake sata, sai ga kofofi duk sun zama bango. Ya je zai fita, sai ya ganta tana ibada a mihrab, wajen da take ibada. Sai ta ce, "Me ka zo?" Ya ce, "Sata na zo yi." Ce, "Ai ba sai ka yi sata ba, in kana son na baka abin da ke gidan nan, ka yi alola ka zo ka yi nafila raka'a kaza a nan, in kai kuma zan baka." Ya yi alola, ya zo ya yi nafiloli, zai tafi, ta bashi abin da take da shi. Ta ce, "Gobe ma ka dawo." Ya dawo gobe. Aka ce ɓarawo ne ya je sata gidanta, amma ya zama waliyin Allah wanda ana faɗansa cikin mazaje, ta canja shi gaba ɗaya. Ita ne ake ce ta yi wani wasiya ma Sufiyanu Sauri, ta ce, "Ya Sufiyan, ilam annaka ayyam, ya kai Sufiyan, ka sani gaba ɗayanka kwanakinka su ne kai. Kullama zahaba yawmuka zahaba ba'du, duk lokacin da rana ɗaya ya tafi cikin ranakunka, to kaman wani shashi ne na cikinka aka kwashe. Wa yushaku an tazhaba kulluk, wata rana kuma zaka nemi kanka gaba ɗaya ka rasa, sabila da ɗauki ɗaiɗai baya barin dami. Yau an ɗauke ɗaya, gobe an ɗauke ɗaya, kaga zaka ƙare gaba ɗaya. Kamar yadda duk yawan abinci in aka taru ana ci zai ƙare, kamar yadda duk yawan ruwa idan ana taɓawa zai ƙare. To haka rayuwanka yau in aka kwashe, to an taɓa wani shashi ne naka, gobe ma haka, jibi haka, wata rana kuma zaka wayi gari gaba ɗaya babu kai." Rabi'atul Adawiyya. To dai wannan hadisin yana nuna mana mutum ya shirya lokacin da zai fuskanci Allah. Sannan wato yana nuni zuwa ga himma da kuma lazimta. Mun ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aikin manzan Allah da'iman ko da yaushe cikin aiki yake, ko da yaushe cikin aiki yake. Ba wai yakan ɗauki aiki ba ne yau gobe ya bari, yakan ɗauka. A'a, da muka karanta a hadisan baya cewa manzan Allah yakan yi azumi har sai an ce kaman ba zai bari ba, yakan bar azumi har sai an ce kaman ba zai yi ba. Wannan yana nuna maka yanda za ka raini kanka wajen wato ka koya ma kanka dagewa wajen wato ibada ta hanyar da za ka na hutar da kanka, ba ta hanyar da za ka ɗibi abin da ba za ka iya ba.
Ta hanyar da za ka ɗibo ma kanka ayyuka da yawa wanda wannan abin sun fi ƙarfinka. Shi ainihin abin da ake nufi mukhul ibada shine al-ikhlas, ikhlasi. Na yi ne don Allah. Al'amalu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Shi ayyukan bayi gaba ɗaya kaman hoto ne da aka kakkafa. Yanzu idan aka kafa hotuna, idan ka zo ka musu magana, babu wanda zai amsa cikin wannan hotunan, sabila da sura ne kawai. Gumaka idan aka tara su, in kai musu magana duk babu wanda zai amsa, sabila da ba su motsi, ba su magana. To duka aikin da mutum zai yi na biyayya ma Allah kaman hoto ne ko gunki ne. Ran wannan hoton da gunkin, abin da zai sa ya motsi shine ikhlasi cikin wannan aikin. Shi yasa manzon Allah ya ce duk mutane sun halaka, annasu halka illa al-alimun, wal alimuna halka illa al-amilun, wal amiluna halka illa al-mukhlisun, wal mukhlisuna ala qadari. Duk mutane sun halaka sai masu aiki, masu ilimi. Duk malamai masu ilimi su ma sun halaka sai wanda suka yi aiki da ilimin. Duk wanda suka yi aiki da ilimin su ma sun halaka sai wanda suka yi ikhlasi. Masu ikhlasi ma ala qadarin, suna kan kaddara, ko su shige ko dai yadda dai Allah Ubangiji ya yi da su kawai. Saboda haka kullum mutum yana neman isti'anan Allah da ikhlasi. Allah ka taimake ni aikin da nake ya zamo dan kai nake yi. Allah ka taimake ni aikin da nake ya zamo yardajje ne a gurinka. Allah ka taimaki zuciyana kada ta nufi wani idan ba kai ba. To wannan isti'ana ne, amma shi mutum yana son a yabe shi, shi mutum yana son a gan shi, shi mutum yana son a ji shi. Don haka ikhlasi isti'ana ake nema a gurin Allah. Ba da ka zo kawai ikhlasi ba wai kawai sayarwa ake a kasuwa ko kuma wani abu ne kawai da ka jawo shi zuciyanka ka ji shi ba. A'a, za ka jahada dan ka samu kanka ikhlasi, amma gaskiya Allah ne zai taimake ka akan kanka ka samu ikhlasi. Ma'ana in Allah yana son ya karɓa aikinka ne, sai Allah ya sa maka ikhlasi, sai ka yi ikhlasi, sai Allah ya karɓi aikin. An gane ko? Na'am. Sannan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisi ya karantar, yanda a ƙiyamun laili zaka yi addu'a wajen neman muwafakan Allah. Dan manzan Allah bai shige wani aya na rahma sai ya roƙi Allah, bai shige wani aya na azaba sai ya roƙi Allah. Kaga yana nufin annabi yana karatu ne sannu sannu. Da mu karanta a babin da za mu karanta a gaba, babu ma ja a fi qira'ati rasulillah, yanda manzan Allah yake karatu. Na'am. Yana nuna duk lokacin da aka zo, wato ka zo kana karatu, to kana yin sa cikin nutsuwa, cikin tadabburi, cikin tafakkuri. Dan karatun da ka zo ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta shi babu tadabburi, da karatun da ka zo ka karanta shi da tadabburi ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Wancan kana da lada, kamar yadda Allah ce za a baka lada gwargwadon harafi ɗaya lada 10, harafi uku lada 30. Amma shi karatun Ƙur'ani da tadabburi, aya ƙwaya ɗaya zai iya istigiraƙin ka cikin shuhudin Ubangiji. Aya ƙwaya ɗaya zai iya narkar da kai cikin Ubangiji gaba ɗaya. Aya ɗaya, saboda ka yi shi cikin huzuri, ka yi shi cikin tadabburi. Kuma Allah ne ya ce afala ya tadabba ya burbushe, ya tawarwatse saboda tsoron Allah. Amma ma zuciyar mutum aka saukar da Alkur'ani, amma kuma yana jin Alkur'anin baya tadabburin Alkur'anin, baya tazakkur.
Baya tafakkur. Idan da akwai attazakkur, akwai attafakkur, akwai attadabbur. Idan an ce attazakkur shine bibiyan abin da zuciya, shine attazakkur daga azzikir. Idan an ce attafakkur, bibiyan abin cikin ƙwaƙwalwa da tunani, an gane ko? Shi kuma attadabbur, idan ka karanta ayan Alƙur'ani ka ga sakamakon ayan, in na rahama ne ka roƙi Allah, in na azaba ne ka nemi tsarin Allah, idan na wa'azantuwa ne ka wa'azantu, wannan shine ake nufi da attadabbur. To duka ana son in da ka karanta Alƙur'ani ka haɗa tsakanin attadabbur wa tazakkur wa tafakkur. Wannan shi zai sa in ka ga ayoyin azaba ka tsaya ka yi kuka, idan ka ga ayoyin rahama ka tsaya ka roƙi Allah, ka yi naci a gurin Allah. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kenan, duk lokacin da zai shige ayan rahma sai ya tsaya ya roƙi Allah, ya roƙa ma al'ummansa. Duk lokacin da zai shige ayoyin azaba sai ya tsaya ya nemi tsarin Allah, ya nemi tsari ma al'ummansa. Ga kuma tasbihin da manzon Allah yake cikin ruku'u da sujuda: subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. A ruku'u haka annabi yake, a sujuda haka annabi yake. To kaga kai ma zaka iya ɗauka daga manzon Allah cikin ƙiyamun lailin ka na dare, kana karanta wannan tasbihin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma zaka iya kana cikin sallan dare, in ka zo wani waje ka tsaya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, saboda tsammanin cewa wannan lokacin Allah ya buɗe maka mishkat na hadaransa. Dan duk lokacin da ka ji zuciyanka ya nutsu cikin Allah, duk lokacin da ka ji kana tunani, duk lokacin da ka ji kana shauƙin Allah, to ka bar komai kawai ka fuskanci Allah. A wannan lokacin Allah Ubangiji ya turo maka wani yanayi ne domin ka samu kusanci da shi a wannan lokacin. Dan idan baka yi amfani da wannan daman ba, lokacin yana tafiya kawai shikenan, ba za ka iya ka dawo da wannan lokacin ba. Akwai lokacin da ka yi ka ji zuciyanka yana jin tsoron Allah, sai ka ji zuciyanka kaman ya bushe. Amma akwai lokacin da kawai da ka ji zuciyanka kaman an zuba mata wani khimar na soyayyen Allah da kuma tunanin Allah. To wannan gamarat ɗin idan ka ji yana kama zuciyanka, to ka yi maza maza ka zabura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya kira ka, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Kuma wani lokaci da yawa za mu ga da daddare kawai mun gagara bacci, kiran mu Allah yake yi. Idan ka gagara bacci da daddare, dan me zaka tsaya kana wahala kanka dole sai ka yi bacci? Ka tashi kawai ka je gurin Allah. Da ka samu as-sakinatu wal waqaru wat tuma'nina, da ka samu nutsuwa, da ka samu kwanciyan hankali. A maimakon ka yi ta jujjuyawa akan fulo kana ka rasa yanda za ka yi, ko ka ɗauko waya tun da ka gagara bacci kana ƙoƙarin ka ɗebe ma kanka kewa da waya, me zai hana ka ɗebe kewa da Allah? Za ka ji daɗi sosai. Allah zai bayyana fiskanka, Allah ya nawwara zuciyanka, kuma Allah ya saukar maka da nutsuwa akan damuwanka. Wani lokacin kuma kawai ka ji firgit ka tashi daga bacci, sai ka ji kana tunanin wani abu na abin da ya shafi lahira. To Allah ne ya kira ka, sai ka yi alola ka zo ka yi sallah, ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Babu ma ja'a fi qira'ati rasulillah, babun da zai mana bayani akan karatun manzan Allah, qira'atu rasulillah. Kaga da muryan annabi, da sautin annabi, ko da fiskan annabi, da aikin annabi, abubuwa ne wanda dukansu kowanne yana cin gashin kansa wajen jamala da kuma hayyaja atifa na soyayya. Yau a ce Allah ya maka rabo ka taɓa jin muryan manzan Allah, so za ka yi tunanin wani irin murya, wani irin daɗi yake da shi, balle a ce maka yau ga manzan Allah yana karatun Alƙur'ani, kana jin sautin manzan Allah yana karatun Alƙur'ani. Ina ma a ce lokacin da ake saukar da ɗanyun ayoyin nan na Alƙur'ani annabi yana karantawa, sahabbai suna rubutawa, a wannan lokacin Allah ya jiyar da kai daɗi na garɗin Alƙur'ani a wannan lokacin, sai ya mantar da kai duniya da abin da ke cikinta. Ƙur'ani magana ne mai girma, sabila da maganan Allah ne ƙadimi wanda bayi da farko.
Kuma babu wata zuciyar da za ta iya ɗaukan Alƙur'anin in ba zuciyar manzan Allah ba, babu. Shi yasa wani lokaci in Ƙur'anin ya zo, sai manzan Allah ka ga yana bari, yana makyarkyata. Wani lokacin manzan Allah a ga ya shiga hal kaman suma. Wani lokaci a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana kan abin hawa ne, ita kanta abin hawan sai ta duka ƙasa. Sai da Aisha ta ce akwai lokacin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi yana zuwa, annabi yana kwance akan cinya na, sai na ji kaman cinya na dai tsage ya tarwatse saboda girman abin da inna sanulqi alaika ƙaulan saƙila, za mu turo maka magana mai nauyi, shine wannan Alƙur'ani. Na'am. To babin da zai mana bayani akan karatun Annabi Muhammad. حدثنا قتيبة بن سعيد سنة الليث عن ابن أبي مليكة. A bar buɗe wannan kofan idan mutum zai zo ya shigo ta wannan kofan. An Ya'la ibn Mamlak annahu sa'ala Umma Salma an qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa idza hiya tan'atu qira'ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam harfan harfan. Matan annabi sun ji daɗi da su da sahabban manzan Allah. Yasa duk wani daraja da maziya da falala ya ƙare a jikin sahabban manzan Allah. Kai za ka ji mamaki a ce maka wai mutum ya ce maka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama wasu mutane za su gangaro tafkina, sai na ga mala'iku suna koransu da bulala. Sai na ce to ai waɗannan sahabbaina ne. Sai mala'iku su ce to ai a bayanka sun canja, sun yi ridda. Sai ka ga wani wai shi abin da ke burge shi shine ya zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kan wannan hadisin, ta kan wannan ma'anan da manzan Allah ya faɗa. In ma zai yi zagin sai ya ɗaura akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wallahi tallahi duk mai ƙin Sayyidina Abubakar da Umar, wallahi manzon Allah yake ƙi. Babu wai ba wani difa'in da kake bayar ma Ahlul Baiti da sai ka sauke fushinka da ƙiyayyanka akan Sayyiduna Abubakar da Umar. Wannan shine ainihin rafidanci, wannan shine ainihin mummunan aƙidan gulatu na Shi'a. A zagi Sayyiduna Abubakar, a zagi Sayyiduna Umar, a zagi Sayyidatuna Aisha, a zagi Sayyidatuna Hafsa, a zagi wanda Allah ya zaɓa wa manzan Allah don su zamanto su ne masu ɗakin manzan Allah, matan annabi wanda annabi ya rayu da su. Ka yi ma Allah ta'annuti, ka ce ka zage su, ka ce musu fasikai, ka zagi Sayyidina Abubakar da Umar, ka ce musu kafirai. Sannan wai kana jiran cewa wai kai kana son manzan Allah. Manzan Allah ma baka yarda da shi ba. Dan inda ka yarda da manzan Allah, to da ba za ka zagar masa zababbun da Allah ya zaba masa ba. Sayyidina Abubakar zaɓi ne da Allah ya yi wa manzan Allah. Annabi ya ce kowanne cikin sahabbaina da na tunkare shi da musulunci sai da na samu tangarɗa, sai Sayyidina Abubakar shi kaɗai. Take ina tunkaransa da musulunci, take ya karɓi musulunci. Kowace irin bashi za mu iya biya, da mu iya saka ma kowa, annabi ya ce, amma banda Sayyidina Abubakar ba za mu iya ba. Saboda abin da Sayyidina Abubakar ya yi abu ne kawai na zaɓin Allah. Allah ya zaɓa Sayyidina Abubakar dan ya zama wa manzan Allah garkuwa. A lokacin da kowa ya ƙi manzan Allah, Sayyidina Abubakar ya riƙe manzan Allah. A lokacin da duk sahabbai matasa wanda suka zamo jajirtattu a fagen yaƙi suke ƙanana da ba za su iya tarewa manzon Allah komai ba, a lokacin Sayyidina Abubakar tsakaninsa da annabi shekara 2 ne. Yanzu ko ni'ima ne ya same ka, wanda da su fi kowa rikici da kai, su fi kowa ganin kai ba kowa ba ne, su ne sa'o'inka wanda kun taso tare da su. Me ya damuwansu shine wane ai wane ne, gidanmu ɗaya, tare muka taso muka yi bol da shi, ajinmu ɗaya. Don haka duk wani falala da suna musunta. Eh, haka 'yan gidanku da suna ganin to ai kai ba kowa ba ne, ɗanmu ne ko ƙaninmu ne ko wani wanda ya taso a gabanmu ne. Amma fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi da iyaye da sa'o'i da ƙannai da sauransu duka bin manzan Allah suka yi, suka ci wannan jarabawa, ba su raina annabi ba.
Dan shekarunsu ɗaya ba su raina shi ba, ba su raina annabi ba dan sun girme shi, ba su raina shi ba, ba su raina annabi dan a ƙasa da su ya taso ba, ba su raina shi ba. Kai an taɓa sai tambayan Sayyiduna Al-Abbas, aka ce da kai da manzan Allah wane ne babba? Ya ce annabi shi ne babba, ni na fi shekaru, ni kuma ni na fi shekaru, ni aka haifa kafinsa amma shi ne babba. Ka gane ko? An haife ni dai kafinsa amma shi ne babba, saboda shekaru ba shi ne girma ba. Saboda haka taɓa sahabban manzan Allah qatibatan qatibatan gabaki ɗayan su, wa bi ashabika allazina humu ba'daka fina alhudatu wal awsiya'u zahidu fid dunya fama urifa almailu ilaiha minhum wala ragba'u. Duka waɗannan sahabban radiyallahu anhum waradu anhu wa anna yakhtu ilaihim khata'u. Duka Allah Ubangiji ya yarda da su. Duk wanda za ka yi hasashensa ka ce wane ne, wane ne, wane ne, wannan kai ka je ka yi hasashe. Mu zuciyanmu yana nuna mana cewa yanda Allah ya zaɓa ma annabi Makka da Madina su ne ƙasa mafi tsarki, yanda Allah ya zaɓa ma annabi Abdullahi da Amina su ne iyaye mafi tsarki, to haka Allah ya zaɓa ma annabi Muhammadu Abubakar da Umar su ne wazirai mafi tsarki. Haka Allah ya zaɓa ma annabi Aisha da Hafsa su ne mata mafi tsarki. Haka Allah Ubangiji ya zaɓa ma annabi sallallahu alaihi wasallama na Fatimatu Zahra ita ce ya mafi tsarki. Ya zaɓa ma annabi Sayyiduna Ali shine ƙani mafi tsarki. To mu haka zuciyarmu yake, kuma duk wani mumini haka zuciyansa ya kamata ya zamanto. Kar ya zamanto zuciyanka akwai ƙurji akan waliyan Allah, akan muminai bayan Allah. Wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Ka kirkiro ƙarya ka jingina ma sayyidina Abubakar, ko ka jingina ma Sayyidina Umar, ko ka yi ƙarya ka ce wai an wai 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 a cikin sahabban manzon Allah waɗannan zababbun akwai wanda ma ya je ya doki na. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, wannan sharri ne, ƙazafi ne, yahudanci ne. Ba iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai daga baya, na'am, iyalan manzan Allah sun samu saɓani da su da wasu daga cikin sahabbai, amma saɓani adi, ba saɓani na cin mutunci ba. Saɓani adi kuma kowa yana da wannan saɓanin a ƙarƙashinsa a duniya. Haka Allah ya jarrabi mutane, ita a sunnatul kauniya ne, haka Allah ya halitta, sai an samu saɓani. Duk cikan gida wannan gidan sai an samu saɓani, duk haɗin kansu sai an samu saɓani, duk cikan jama'a sai an samu saɓani tsakaninsu. Saɓani da kai da matanka kuna saɓani, da kai da kanka kuna saɓani, da kai da babanka kuna saɓani, da kai da mahaifiyanka kuna saɓani, saboda wannan sunna ce ta rayuwa. A'a, saɓani mumuni shine saɓanin da zai kai ga zalunci da ƙetare iyaka. To sabon manzon Allah zababbu ba su zalunci Ahlul Baiti sun ƙetare iyaka a kansu ba. Mu haka muka ji kuma haka muka samu kuma mun yarda. Daga baya dai an samu wanda suka yi abubuwan su na ƙetare iyaka, wannan kuma mun bar al'amarin su ga Allah, Allah shi ya sani. Kamar abin da ya zo cikin ruwayoyi dangane da Muawiya, wannan Allah shi ya san yadda zai yi. Da abubuwan da suka zo na zaluncin da wasu suka bayyana zalunci ƙarara, irin su Yazidu da jama'ansa, ko da irin su Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi da ire-irensu. Amma sauran sahabban manzan Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abdurrahman, Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair, Sayyidina waɗannan duka radiyallahu anhum waradu. Kada ka yarda a zuciyanka a saka maka wani shahna tsakaninka da waɗannan. Wallahi duk san manzan Allah ka kaɗe. An gane ko? Na'am. To wannan hadisi na Qutaybah ibn Sa'id, Allaisu ya ba mu labari daga Ibn Abi Mulaika daga Ya'la ibn Mamlak annahu sa'ala Umma Salma, ya tambayi Ummu Salma an qira'ati Rasulillahi, dangane da karatun manzan Allah, yaya annabi yake karatu. Fa iza hiya tan'atu qira'atan mufassiratan harfan harfan, sai gashi tana kwaikwayo min yanda manzan Allah yake karatu harafi harafi. Manzan Allah baya karatu kawai a karanta karatu da gudu haka. Annabi yana yin karatu ne da tadabbur, annabi yana karatu ne aya bayan aya, kuma annabi yana jan karatu.
Dan wani lokaci sai sahabiyarsa Aisha ta ce in manzon Allah yana karatu sai ka ƙara suran da ta fi ta tsawo, manzon Allah shi bai ƙara gajeriyar sura ba. Yana bin karatun ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, gurin madda a masa madda, gurin gunna a masa gunna, gurin kasro a masa, haka dai manzon Allah yake karatun shi. To haka ko wajen zikirin Allah, kaga mutum ya zo yana zikiri da sauransu ba tare da nutsuwa ba. Na'am, ba laifi a kowane hali ka yi zikiri. A sa an yarfa aka min zikirin an wujudi ghaibatin ila zikirin ma'a wujudi hudurin. Allah zai yi kusa kana cikin zikirin cikin rashin nutsuwa, kawai Allah ya jefo maka da nutsuwa. Amma fa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, zikiri sa nutsuwa yake yi. Amma akwai hal da mutum yakan samu kansa inda sima, lokacin sauraro, lokacin da ake rera zikiri kana saurara, ko lokacin da ake karatun Alƙur'ani, to akwai abin da yakan iya faruwa da mutum. Ka ji wani insijam ya kama zuciyanka na narko, wanda shine ake ce masa jazba. Sai kaga kana kuka, ko kaga ka fita cikin hayyacinka, wani hali ya same ka, ka fisgu, ka yi wani abu cikin rashin sani. Wannan yanayi ne wanda sahabbai ma suna shiga, tabi'ai ma suna shiga. An yi tambaya ma Sheikh Ibn Taymiyyah a cikin Fatawar Sala, kuma ya amsa cewa abin da yake faruwa lokacin sima ko lokacin zikiri, kaga mutum ya shiga wani yanayi, ya ce hadha in kana sahibuhu maghluban lam yulam. In dai mutum hali ne na hali ya ɗibe shi na jazba, wannan ba da a zarge shi ba, kama kad yakunu fi tabi'in, kamar yadda aka samu da yawa cikin tabi'ai. Haka ya amsa a Fatawar Sala ƙarƙashin tambayan da aka masa akan zikiri. To ba wato zikiri dai yana saka nutsuwa. Ala ayyi hal, zikiri yana saka nutsuwa. Zikiri yana mayar da mutum ya zamanto cikin hudur, ko da a ce yana yin sa cikin gaiba, in dai Allah ya karɓi wannan zikirin. Amma a nan da akwai nasihan da zan yi ma alarammomin Alƙur'ani, musamman garada, da za ka ga ana karanta Alƙur'ani ta wani irin uslubi wanda babu ladabi a ciki. Wannan ba daidai ba ne. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne domin a yi tadabburin ayoyinsa, ba don a rikirkita Alƙur'ani ba. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne domin a wa'azantu, ba domin a ɗauki Alƙur'ani malhat, abun wargi ko abun wasa ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne domin ya samar da natsuwa ga zuciya, ba don ka ga mutum ya bazama ba. Amma da ka ga wasu suna karanta Alƙur'ani suna yin wani abu na rashin nutsuwa, ko ka ga mutum yana karanta Ƙur'ani yana ya kamo wani aya ya haɗa shi da wani waje daban. Wannan zai iya zamowa a babi na gwanancewa na Alƙur'ani, ka ce akwai aya makamanciya kaza a sura kaza, akwai aya makamanciyan kaza a sura kaza. Amma yanko wani waje na Alƙur'ani ka ɗauko kuma ka haɗa shi da wani waje ka jona, zai bayi zuwa ga ma'anan da ba da wannan ma'anan Allah ya saukar da Alƙur'anin ba. An gane ko? Abin da kai za ka faɗa ya saba da ma'anan da Allah ya saukar da Alƙur'ani. Shi kuma Ƙur'ani ma'anansa ne ake makanarwa. Abin da ake so kenan, wato ma'anan Alƙur'ani, wato yanayin Alƙur'ani ya sauka cikin zuciya da sauransu. Saboda haka masu alarammomi, wasu daga cikin 'yan uwanmu wanda Allah ya ba su, ya lamunce musu Alƙur'ani, muna kiransu da su kyautata alaƙa da Alƙur'ani da mafi kyan hanyar da Allah Ubangiji ya ce a yi amfani da shi. Kar su ɗauki Alƙur'ani malhat, kar a ɗauka gwaninta ne mutum ya zo kaga yana karatun Alƙur'ani yana bige-bige, ko yana karatun Ƙur'ani yana ƙara, yana ihu, ana saka shi. Ta yaya wannan? Subhanallah. Yau za a ce maka manzon Allah zai saka sahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ka karanta min Ƙur'ani, ya ce a aqra'u alaika alqur'anu wa alaika unzila, zan karanta maka Ƙur'ani kuma bayan makai aka saukar. Annabi ya ce uridu an asma'ahu min ghairi, ina son na ji ne daga wajen wanda ba ni ba. Sai sahabin annabi ya fara karanta masa Suratun Nisa, yana karanta shi murattalan, a jere, tartib da kyau, har sai an zo fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yace sai na juya na ga manzon Allah yana kuka, yana ce min ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Saboda haka da Allah mu koyi ladabi wajen karanta Alqur'ani da kuma Bitan Alƙur'ani ma junanmu gabaki ɗayanmu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Mun karanta yanzu muna hadisi na 300 kenan daidai cikin Ashama'il. Gobe za mu tashi hadisin Muhammad ibn Bashar daga Wahabu ibn Jarir ibn Hazim daga Ibnu Abi, daga Ibnu Ubay, daga Ubayyu kai, daga Qatada ya ce: qultu li Anas kaifa kana qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala maddan. Wani sati idan muka zo za mu yi bayani akan wannan hadisi insha Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammad. Allah ya saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. Duk wanda yake da wani damuwa, Allah Ubangiji ya biya mishi bukatan shi, Allah Ubangiji ya yaye mishi damuwan shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe akwai wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ta dariya. Kullum sai dai ka zo ka ɗibi addu'o'i ba ka kawo abin sadaka. Daga kaji an ce za a bada addu'a ka fara shiryawa. To wannan hadisin na manzan Allah, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta wannan addu'an da safe sau uku da yamma sau uku, Allah zai isar masa da komai na rayuwansa. Duk wani abu na rayuwansa Allah zai isar masa. Zai isar masa daga magautansa, zai isar masa daga iyalansa, zai isar masa daga masu nufinsa da sharri, zai isar masa akan manufofinsa. Shine addu'ar da safe ka yi shi sau uku, da yamma ka yi shi sau uku. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini. Bari na maimaita. Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tuhyini wa anta tumituni, ko wa anta tumituni wa anta tuhyini. Sau uku da safe, sau uku da yamma. Idan Allah ya sa ka lizimci wannan addu'a, kamar yadda na faɗa mana a baya, addu'a yana buƙatar lizimta, kana yin sa yau da gobe, yau da gobe, kar kana bari. Insha Allah za ka ga canji tamaman cikin rayuwarka, za ka ga sauye-sauye cikin abubuwan da da dama kake ganin baka samu mafita a kai ba. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.